Ga kanan labaran duniyar. A cikin labaran duniyar za ku ji a jiya ne Laraba shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin ƙasar da ya kai sama da naira tiriliyan 47. Sannan har yanzu ba a iya tantance adadin mutanen da suka mutu a sanadin ƙaƙƙarfar guguwar Chido da ta afkawa tsibirin Mayotte na Faransa ba. Sannan ƙasashen Tarayyar Turai na duba yiwuwar girke jami'an tsaro a Ukraine da zarar an cimma yarjejeniyar zaman lafiya a tsakanin Ukraine da Rasha. Sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. A jiya Laraba ne shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 ga Majalisar Dokokin ƙasar, wadda ya kai naira tiriliyan 47 da biliyan 900. Sai dai kaso mai yawa, wato kaso mai yawan gaske na kasafin kuɗin zai tafi ne wajen biyan basussukan wadda ya kai naira tiriliyan 15 da biliyan 800. Wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar, na ɗauke da rahoto a kai.
2025 budget proposal again reinforces our administration's roadmap to secure peace.
Abin da aka ware na biyan bashi naira tiriliyan 15.8 ya haura abubuwa huɗu da suka fi komai samun kaso cikin kasafin. An baiwa tsaro tiriliyan 4.91, kayan more rayuwa tiriliyan 4.6, ilimi tiriliyan 3.52, sai kuma harkan lafiya tiriliyan 2.48. Dr. Isa Abdullahi kwararre ne kan harkan tattalin arziki.
Wannan yana nuna mana cewa mun shiga wani hali na ni'yasu, kusan ana neman kaso 40 na tattalin arzikinmu a biya bashi da shi. Wannan yana gwada mana cewa kalilan ɗin kuɗi ne zai rage a gare mu don a yi ayyuka.
Shi kuma Malam Shu'aibu Idris Mikati, kwararre kan harkan ci gaban ƙasa, cewa yake.
A ce kusan kashi 32% na kuɗin da za a kashe za a yi amfani da shi ne ko dai wajen biyan bashi ko kuma biyan ruwa. Wannan ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne.
Koya jama'ar ƙasa ke kallon abin? Sai Malam Jamilu Aliyu Ciranci ya ce.
Abin kunya ne a ce a kasafin kuɗi a ce da ilimi da lafiya da tsaro, a ce dukkansu, a ce wai bashin da za a biya a ce ya fi ƙarfin wannan saktocin gabaki da.
Shugaba Tinubu ya ci bashin miliyoyin daloli a cikin watanni 18 da yi kan karagar mulki. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya bayyana cewa majalisar ta tsawaita lokacin tabbatar da kasafin kuɗin shekarar na 2025 da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya gabatar musu zuwa nan da watanni 6. Shugaban majalisar ya ci gaba da cewa za su ci gaba da gudanar da ayyukan kishin ƙasa a matsayinsu na wakilan jama'a da wannan nauyi yawan a kansu. Akpabio ya kara da cewa sun ga tasirin kasafin kuɗin shekarar 2024 wadda ya cimma kaso 50 a ƙasar da wato ta ɓangaren samar da ababen more rayuwa da kashi 48 a ɓangaren al'amuran yau da kullum. Ƙudurin kasafin kuɗin shekarar 2025 dai na wato naira tiriliyan 47.9 wadda Tinubu ya gabatar ya zarta na 20 wato na shekarar 2024 da tiriliyan 20. Shugaban mulkin sojan Nijar Abdurrahman Tchiani ya jaddada musayar wato matsayar ƙasashen uku da suka fice daga ƙungiyar ECOWAS, wato ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma ita kanta Nijar, wadda suka ce babu gudu babu ja da baya. Dangane da wannan bayani na Tchiani akan matsayar ƙasashen, Abdul Nasir Sa'idu ɗaya ne daga cikin masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama kuma ɗan ƙungiyar fararen hula a Nijar, ya kuma yi mana tsokaci a kai.
Cikin jawabin da shugaban majalisar ceton ƙasa cewa da CNSP General Abdulrahman Tchiani ya tabbatar da waye ɓallewar ƙasashen ga guda uku daga cikin ECOWAS na alakantar da shi da bakin alƙalami ya bushe. Tunda ka san jagoranci na ƙasa ko ƙungiyoyi da ke haɗa ƙasashe abu ne wanda ba kayan wasa ba ne ba, abu ne wanda ke da alaƙa da buƙatu da rayukan miliyukan mutane, wanda ya kamata mu yi ma kanmu adalci, mu tsaya tsakaninmu da Allah mu yi wannan jagoranci. Amma hitowar matsalar ta ba mu dama mun karanta, mun fahimta duk irin abubuwan da suka zawo. ECOWAS tana taka rawa don saboda biyan bukatun Turawa suka sa aka liƙe iyakoki na sama da na ƙasa, aka hana abinci shiga, aka hana maganuka shiga, kuɗin mu ma a yawo aka ce ke bai kamata a ba a samu cikin halin da za mu wahala. Bai kamata ko su dibi mutanen da ke da kwai ba, mai su dibi dububuwan rayukan mutane ko milikan rayukan mutane da aka sa cikin wannan hatsari.
A jiya Laraba ne kotun kolin Ghana ta yi watsi da wasu kararraki guda biyu da ke kalubalantar sai hancin ɗaya daga cikin dokokin da ke adawa da auren jinsi a ƙasar ta Afirka. Lamarin da ya shiga wato lamarin da ya ba shugaban ƙasar damar sanya hannu kan dokar. Inda ba amince ba, majalisar dokokin ƙasar ta Ghana ta wato ta ƙasar ta yamma ta amince da ƙudurin dokar a watan Fabrairu wadda ya ƙara daƙile lamarin. Sai dai shugaba Nana Akufo Addo ya jinkirta sanya hannu a lamarin da ke da wato da aka shigar kotun kolin ta Ghana. Lauyoyi biyu, Amanda Oloy da Richard Sky, sun tabbatar da korafe-korafe daban-daban a kan wannan kuduri, inda suke neman a bayyana shi a matsayin haramtacciyar doka da kuma hana shugaban kasa sanya hannu a kanta. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Har yanzu ba a tantance adadin mutanen da suka rasa rayukansu a guguwar Chido da ta afkawa tsibirin Mayotte na Faransa ba, yayin da mahukunta ke gabatar da wato fargabar da dama sun rasu cikin waɗanda suka ɓace. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
A yau Alhamis ne ake sa ran shugaba Emmanuel Macron zai ziyarci tsibirin na Mayotte da ke yankin tekun Indiya, wanda ke fama da ƙaƙƙarfar guguwar Chido da aka jima ba a gani ba cikin shekaru 90. Macron ya ce zai sauka a tsibirin na Mayotte, wanda shine yanki mafi talauci a Faransa, tare da ayyana zaman makoki na ƙasa. Muƙaddashin ministan harkokin cikin gidan Faransa Bruno ya ce ya zuwa yanzu an tabbatar da mutuwar mutane 22, yayin da ake fargabar adadin na iya karuwa. Sabon Prime Ministan Faransa Francois Bayrou a ranar Talata ya ce sama da mutane 1,500 ne suka samu raunuka, baya ga wasu 200 da ke cikin mawuyacin hali. Jami'an asibitin na Mayotte sun ce akwai tarin mutane da gine-gine suka rufe ko kuma waɗanda ba a ji ɗuriyarsu ba, baya ga waɗanda ƙarfin guguwar ta yi awon gaba da su.
A wani ɓangare kuma, an kashe fararen hula 10 tare da jikkata wasu 20 a wani hari da dakarun sa kai na arewacin Darfur suka yi a Alfashir da aka yi wa ƙawanya, wadda ya afkawa babban asibitin birnin da wasu yankuna, a cewar masu fafutuka. Kwamitin 'yan gwagwarmaya na yankin ya bayyana cewa sakamakon hare-haren baya-bayan nan da aka kai a cikin garin Alfashir da kuma asibitin Saudiya, ɗaya daga cikin ɗaruruwan ƙungiyoyin sa kai da ke gudanar da ayyukan agaji sun yi matuƙar tasiri wajen ceto jama'a. Ya kasance a faɗin ƙasar Sudan da ana gwabza faɗa da aka shafe kusan wato watanni 20 ana gwabzawa tsakanin sojoji da masu tawaye. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙasashen Tarayyar Turai na tattaunawa kan yadda za su girke jami'an tsaronsu a Ukraine da zarar an cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ƙasar da Rasha, a daidai lokacin da zababben shugaban Amurka Donald Trump ke cewa ba zai tura sojojin ƙasarsa wannan fafatawa ba. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa rahoto a kai.
Tattaunawar tura sojojin wadda shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bujiro da ita tana nan ne a matakin farko, amma tuni ta fara haddasa rarrabuwar kawuna tsakanin ƙasashen na EU, inda wasu daga cikinsu ke ganin cewa bai ma kamata a kaddamar da wannan zance a yanzu ba. Duk da cewa Ukraine na ɗanɗana kudarta a yakinta da Rasha a yanzu, amma shugabannin ƙasashen Turai na ƙoƙarin kaucewa duk wani abu da zai sa shugaba Vladimir Putin ya ji a ransa cewa ana rarrashinsa ne don ya shiga tattaunawar sulhu. A maimakon haka, sun dage kan cewa sun mayar da hankali ne wajen bunƙasa agajin soji da tattalin arziki ga Ukraine, a yayin da suke ganin cewa babu wata alama da ke nuna shugaba Putin a shirye yake ya shiga tattaunawar sulhun don kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ɗin. Sai dai duk da haka, har yanzu akwai wasu hukumomi a bayan fage da ke duba yiwuwar yadda ƙasashen na Turai za su samar da garantin tsaro ga Ukraine ɗin, ko da kuwa ta hanyar girke dubun dubatan sojoji ne a ƙasar. Sai dai matakin aikewa da sojojin na a matsayin barazanar fito na fito tsakanin Rasha da Turai, wadda tuni rumbun ajiyar makamanta ya rame sakamakon jerin tallafin da ta yi ta bayarwa na makaman.
Wani jirgin sufuri na farko a Siriya tun bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad ya tashi daga filin saukan jiragen sama na Damascus. Jirgin ya sauka a Aleppo ne da ke arewacin ƙasar a ranar Laraba ɗauke da mutane 43, ciki har da gungun 'yan jarida. Dakarun da ke goyon bayan Assad sun yi watsi da filin saukar jiragen saman ne tun bayan da 'yan tawayen suka dararwa babban birnin ƙasar da zummar kwato 'yancinsu. Hukumomin Najeriya sun ce mutane sama da 600,000 'yan ta'adda suka masu garkuwa da mutane suka kashe daga cikin mutane sama da miliyan 2.200 da suka yi garkuwa da su, yayin da kuma aka biya kuɗin na fansar da ya kai sama da naira tiriliyan 2 da biliyan 200.
Dangane da wannan rahoto mai tada hankali, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin harkar tsaro Malam Yahuza Getso, ga kuma yadda zantawa tasu ta kasance.
Malam Yahuza Getso, me za ka ce akan wannan rahoto na hukumar ƙididdigar Najeriya mai tada hankali?
To, na kalli wannan rahoto da fuska guda uku. Fuska ta farko, ayat tambaya dangane da gaskiyar sahihancin wannan bayanan da suka fito na yawan wannan adadin. Domin na da tababa cewar wannan adadin da aka kashe ya fi yawan adadin da wannan ƙididdigar ta ba da. Fuska ta biyu, ya zo min a matsayin abin takaici kuma abin da nake ƙara sanya ayat tambaya ga gwamnatin ƙasa da kuma hukumomin tsaro da shugabannin tsaro dangane da cewar masu aikata kisan nan kullum, kamar yadda nake magana, ba ɓoyayyu ba ne, an san su, an san su wane ne, an san inda suke, kuma mutane ne da ake iya murƙushewa a ɗauki matakin da ya kamata domin tabbatar da cewar an samo wa al'umma kwanciyar hankali da zaman lafiya. Fuska ta uku ta ƙarshe shine ina ƙara samun jimami da tausayawa al'umma bisa ga halin kunci da halin tsoro da barazana da ake ƙara shiga sakamakon dalilai guda uku.
Kamar waɗanne dalilai kenan?
Na farko, ƙarin yaɗuwar makamai a hannayen da ba su kamata ba. Na biyu, gazawar a masu aikin tsaro wajen isar da samarwa al'umma yanayi wanda za su rayu cikin lumana da kwanciyar hankali sakamakon faɗaɗa da yaukana da yalwata na matsalar cin hanci da karɓar rashawa. Sannan na uku, ina jin tsoron cewar daga abubuwan da nake gani da kuma abubuwan da ke faruwa da kuma bayanan da nake tattarawa, a shekara mai zuwa ta 2025 wannan matsala ta tsaro tana iya ƙara faɗaɗuwa sakamakon ƙara yawaitar matsin talauci da fatara da rashin aikin yi da kuma lalacewar al'amura na rashin gaskiya da ga shugabanni da kuma rashin amana.
Waɗannan alƙaluma kamar za a ce ƙasar da ke yaƙi?
To, ai wannan 'yar manuniya ta nuna cewar ƙasar ma da take yaƙi ba a kashe mutanen da suka kai wannan ba. Ni kuma abin da nake magana shine yawan adadin al'ummar da aka kashe sun fi yawan adadin da ita hukumar ta bayyana.
Saboda me?
Saboda akwai rahotanni da dama waɗanda ba ma a iya samo su sai sun faru da tsawon lokaci, sannan mu da kanmu da ke shiga lungu da saƙo na inda muke tattaro bayanai sannan muke samun bayanansu. Sannan akwai dubbai da ɗaruruwa waɗanda su waɗannan 'yan ta'adda masu riƙe da makamai a dazuka suke kashewa, su haƙa rami su binne, wasu kuma su kashe su a hannunsu su mutu babu ma wanda ya sani.
To, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin da ya zarce naira tiriliyan 5 wa ma'aikatar tsaron Najeriya a daidai lokacin da kake fargabar cewa halin matsi na iya sanya wasu mutane aikata laifuffuka. Kana ganin waɗannan kuɗaɗe na iya taimakawa samar da tsaro a ƙasar?
Kashi 15 zuwa 20% na wannan kuɗin, idan an shirya za a yi da gaske, zai iya kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fama da ita. Amma matsalar, wannan shiri ake da shi na yaƙi da rashawa da cin hanci? Kuma wanne tabbaci muka samu daga shekarar da muke ciki ta 2024 dangane da abin da ya shafi accountability mechanism, ma'ana tabbatar da cewar abin da aka bawa wane ya yi abin da ya kamata da su kuma an samu sakamako, sannan an tuhume shi akan me yasa an ba da waɗannan maƙudan kuɗaɗe kuma duk da haka ake samun matsaloli a inda bai kamata a samu ba, inda ya ce in an ba da kaza an yi kaza zai iya yin abin da ya kamata, alhalin maimakon a samu tsaron kullum ƙara samun tsoro ake.